Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara. Kashi na 15 na marubuciya Farida, wacce aka fi sani da Real Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Alhamdulillah, wallahi gabaki ɗaya na ƙagu ki zo, wallahi komai ya daina min daɗi. Dan Allah yaushe za ki dawo? Ko kin manta ne birthday ɗin mu saura 2 weeks? Ya kamata ki zo mu fara program ɗin abubuwan da suka dace, please. In kuma ba za ki zo ba, ni ma zan tattaro nawa kayan na zo mu ci gaba da zama a can ɗin kawai. Nazila ta faɗa cikin shagwaɓa sai ka ce wata 'yar baby girl. Gaban Fatima ne ya ba da ras jin kalaman Nazila. Hakan ya sa ta yi saurin faɗin, "A'a sisi, ba sai ta kai mu ga haka ba. Insha Allah kwanan nan zan miki surprise, sai kin ganni kawai a gida." Ihun daɗi Nazila ta saki kamar wacce aka yi wa bishara da gidan aljanna. Jin sisinta ta kusa dawowa gida kusa da ita, don kwata-kwata ba ta son abin da zai raba su. Yanzu ma dauriya kawai take yi. Don tun suna ƙananunsu suka taso cikin matuƙar ƙaunar junansu. Ko makwanci baya raba su har izuwa girmansu. Nan suka ci gaba da tattaunawa. Motsin taɓa ƙofa da Fatima ta fara ji ne ya sa ta yi wa Nazila sallama tare da ɓoye wayarta. Ta nufi ƙofar da niyyar buɗewa ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Tun a lokacin da ta shigo ɗakin har zuwa yanzu da ta nufi ƙofar, yana hakimce gaban kwamfuta ɗinsa. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon duk abin da take yi. Har saƙonin da ta tura ma Inspector Faruk. Wata iriyar wawuyar ajiyar zuciya mai cike da takaici Farhan ya sauke. Lips ɗinsa ya taune da ƙarfin tsiya kamar zai huta. Kusan minti 2 kuma ya saki yana furzar da iska ta hanci da ta baki. Sai yanzu ya gama fahimtar lallai yarinyar nan ba 'yar aiki ba ce. 'Yar leƙen asiri ce, amma sam ya kasa yarda saboda irin abin da yake ji game da yarinyar. Amma yanzu dole ne ma ya ɗau mataki saboda kar a je turo ta aka yi ta cutar da wani, musamman ma mahaifinsu, saboda yana da maƙiya wanda shi kanshi bai san adadinsu ba. Wannan tunani ne ya sa Farhan miƙewa a zabure ya fita daga bedroom ɗin hankali tashe. Khadija da ke zaune tana chatting ta ma bi shi da kallon mamaki. Daga bisani kuma ta ɗaga kafaɗa alamun ina ruwana. Dan ita a tunaninta fushi yayi, dan ta san shi da saurin fushi. Cak ya ja ya tsaya yana ƙare musu kallo a lokacin da suke ƙoƙarin shigowa suka nufi fat ɗin Mami. Yarinyar bayan su kawai yake ƙarewa kallo, tabbas ba zai taɓa mantawa da ita ba a ranar da ya gansa a bakin tasha. Ita da ƙawayenta suna faɗa kan ₦50. Gabaki ɗaya kan shi ya ɗau zafi. Ya ma rasa abin yi, don yana mugun mamakin kamar yarinyar da Mami. Zuciyarsa ce ta ce masa wata kama ce kawai. Ci gaba da dosar fat ɗin Mami ya shi ma still hankalin shi na akan Zara. Ita kam tunda ta shigo idonta ya ƙi tsayuwa. Ya ƙi tsayawa gu ɗaya, ta kalli nan ta kalli can. A zuciyarta tana ayyana dukiya irin ta mai gidan nan. Dan ta ga gidan da ya ci uban gidan Alhaji Ahmad ɗin da ta fito. Daidai shigowar motocin Alhaji Imam kenan, a lokacin ya dawo daga yawon tamɓelan shi. Bodyguard ɗinsa na buɗe masa ƙofar direct shi ma ya nufi fat ɗin Mami. Na rantse da girman Allah yau in baki yarda na biya buƙatata ba, wallahi zan kashe ki. In kuma ɓatar da gawarki a doron ƙasar nan baki ɗaya. Cewar Laila tana nufar Fatima gadan-gadan da sharɓeɓiyar wuƙar hannunta bayan ta ƙulle ƙofar. Tsoro ne fal a zuciyar Fatima, hakan ya sa ta fara yin baya-baya don ta san halin Laila fiye da tunanin mai tunani. Sanin kanta ne ta san Laila za ta iya cutar da ita ba tare da sanin kowa ba a gidan. Ya wuta haɗiya mai ɗacin gaske muƙut. Ta hau girgiza mata kai tare da faɗin, "Don Allah ki tsaya mu yi magana ta fahimtar juna, please." Dakata. Babu wani fahimtar juna da za mu kuma yi. Na gaji da rainin hankali irin naki. Da haka ki tsaya salin alin don ba na son in miki ta ƙarfi. Don abin ba zai yi armashi ba. Na fi son mu yi ta daɗin rai. Ta faɗa tana kanne mata ido ɗaya tare da shafar gefen kumatunta. Cikin wayo da dabara ta yi nasarar haɗa bakin su wuri ɗaya, ta fara sakar mata wasu zafafan hot kiss. Hawaye masu zafin gaske ne kawai ke kwaranya a idon Fatima. Laila kam ta yi nisa ba ta cin kira, duk ta fita fita hayyacinta. Rigar jikinta ta fara kiciniyar cirewa. Nan ta ɗora kan ɗaya, ɗayan kuma ta nufi bakin Fatima da shi da niyyar saka mata a baki. Ba ta yi musu ba ta karɓa tare da gantsara mata wani wawan cizo. Ai kuwa Laila ta saki wata firgitacciyar ƙara saboda tsananin azabar da ta ji na ratsa kaf ilahirin jikinta har 'yan hawayen azaba. Kuma Fatima Laila ta yi tare da kai mata wani mahaukacin naushi a hanci. Fatima Tana shirin ramawa suka ji an turo ƙofar da ƙarfin tsiya kamar za a ɓalla ta. Kallo ne ya dawo gare shi, shi ma kallon sa yake cikin matuƙar mamaki, musamman ma Laila da babu ko riga a jikinta. Ganinsa ne ya sa ta lalubo hijabi ta saka. Idanunsa da suka sauya kala zuwa ja, ya rintse da ƙarfin tsiya kafin nan ya ware su akan Laila yana nuna ta da yatsa. Bakinsa na karkarwa yana son yin magana amma ya kasa saboda tsananin ɓacin rai. Da ƙyar ya fusgo maganar daga bakin shi kamar haka. Yau duk uban da ya miki tsaya a gidan nan kina iskanci san ranki sai kin bar shi, tunda har 'yan aikin gidan nan ma ba su tsira ba daga sheɗancinki. Ya faɗa yana nufar Laila da bel ɗin da ya fito daga wandon shi. Tun kafin ya isa gare ta ta fara rusa ihun munafurci. Da gudu Fatima ta bar ɗakin gudun kar a haɗa da ita. Shigarsa falon ya yi daidai da sakowar Mami daga step cikin shiga ta alfarma. Su Mufida na zazzaune a falo, baki ɗaya hankalinsu ya tafi ga series ɗin da ake haskowa a tashar MBC Bollywood. Sallama Hajiya Fulani ne ya dawo hayyacinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baki ɗayan suka shiga furtawa. A lokaci ɗaya har Mami da ke sakowa sakamakon fuskar Zara da suka yi tozali da ita mai matuƙar kama da Mami da Mufida. Dan kamar har ta ɓaci, kuma ko makaho ya laluba fuskokinsu ya san jini ɗaya suke, dan gaba ɗaya yaran Mami da ita suke kama, kama ba ta wasa ba. Daidai shigowar gogon kenan da sallama, wato Alhaji Imam. Kallon Mami ya saroro da ke ta karkarwa, hannunta na nuna Zara, ta yi za ta faɗi. Hannunta ya bi da kallo har idonsa ya sauka akan abin da take kallo. Hantar cikinsa ce ta kaɗa, cikin firgici ya ƙara ware idanuwansa da kyau wajen ƙara yi ma Zara kallon ƙurulla don ganin abin da yake tamkar a mafarki. Kallo ne ya dawo ga Zara, ga baki ɗaya mutanen falon suka shiga saka mata na mujiya duk rashin kunya da fitsara irin na Zara. Kasa taɓuka komai tai, duk kuwa da ta tsargu da mayan kallon da suke binta da shi, amma haka ta daure ta kasa ce musu uffan balle rashin kunyar da ta saba yi wa mutane. Mami da Mufida kawai take kallo, ganin kamar daga tsatso ɗaya suka fito, amma yarinta ya sa ta basar da zancen, don a cewar ta ma ai kowane halitta na ɗan adam sai an samu mai kama da wani sosai da sosai. Da gudu Mufida da Khalisat suka yi kan Mami suna kiran sunanta, amma ta ƙi ko motsi balle farkawa. Sai ma wani numfashi da take fitarwa cikin sauri-sauri. Mahaifinsu suke ta kwalawa kira da ya yi tsaye ƙiƙam, babu bare a'a, still har yanzu idon shi akan Zara. A ɓangaren Hajiya Fulani kam wani irin mahaukacin daɗi ne ya shiga ratso ko'ina na zuciyarta. Don kuwa gani take ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Daidai lokacin da Fatima ta shigo falon tana haki kamar an koro jaki daga daji. Bata ma gama shigowar ba Laila ma ta fito da gudu tana rusa kuka. Farhan na biye da ita da ƙatuwar bulalarsa yana ta faman zane ‘yar. Da gudu ta nufi sashin Mamsi, ai kuwa cikin sassarfa Farhan ya tare ta. Ganin ba mafaka ya sa ta nufi gate ɗin gidan ta fice tana rusa uban kuka. Garkame ƙofar ya tare da yi wa mai gadin gargaɗin cewa kar ya ƙara barin Laila ta shigo gidan. In kuma ya sake ta shigo kuwa, to a bakin aikinsa. Yana gama faɗin haka ya fice ya bar wurin zuciyarsa na tafasa. Da gudu Mufida ta iso wajen shi tana kuka. Hannunta ya kamo yana tambayar ta lafiya. Bata ɓoye mishi komai ba da kuma dalilin da ya sa ta shiga cikin wannan hali. A kiɗime ya nufi sashin, a daidai time ɗin ne kuma Mamsi ta fito daga sashinta. Tana ta kumfar baki akan wani dalili zai sa ya taɓa mata ƙanwa. Bai kula ta ba suka yi shigewar ciki, ita ma bata daina bin sa ba tana yi masa jaraba. Har suka shiga fat ɗin. Turus ta ja ta tsaya ganin Mami kwance a ƙasa sumammiya ba ta lumfashi. Sai yanzu idon ta ya sauka akan Zara'u da ta yi jugum tana kallon ikon Allah. Zawo ne ya kusa kuɓucewa Mamsi, gumi ya shiga tsatsafo mata a ko'ina na sassan jikinta. Da gudu ta bar falon gudun tonuwar asirinta, ya sa ta fice don samo wa kanta mafita. Direct kuwa bedroom ɗinta ta nufa gurin kayanta na tsafi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka saka ta a mota suka nufi asibiti da ita. Ganin hankalin sauran yaran ba sa kanta har ita Zaran ya sa Hajiya Fulani sulalewa ita da Jawahir suka bar Zara baki buɗe tana ta kalle-kalle kamar ba ƙauye ya zo birni. A bakin titi Laila ta yada zango, ƙaramar wayar hannunta ta fito ta fara danna wata lamba. Bata ankara ba ta ga wata baƙar mota ta sha gabanta. Bata kai ga yin wani abu ba ta ji an rufe mata fuska da farin ƙyalle. Ai kuwa ta yi baya lu za ta faɗi saboda duhun da ya mamaye jin ta da ganinta. Gudu suke da ita tamkar za su tashi sama. Laila kan bata san abin da ya faru ba. Tun lokacin da suka saka mata farin gyalen nan a fuskarta take ta sheƙa barcinta hankalinta kwance, zuciya zaune.
Ga mamaki na kuwa na ga sun nufi gidan da ta ɓoye Samha, ɗaya daga cikinsu ne ya sauka ya buɗe gate ɗin gidan, suka danna hancin motarsa a cikin gidan. Abin mamaki kuwa shine gabaki ɗaya 'yan daban da Laila ta kawo gidan suka yi wa Samha fyaɗe babu ko ɗaya, sai ma wasu manyan tantirai da suke zaune. Gefe guda kuma Ruki ce hakimce tana zaman jiran cike da ɗokin isowarsu. Don ita kaɗai ta san irin tarin muguntar da ta shirya wa Laila. Don ta ɗauki alƙawarin sai ta wulaƙanta ta fiye da wanda ta yi wa gudan jininta, sai ta tozarta ta fiye da tunanin mai tunani. "'Ya'yana, ‘ya'yana, ‘ya'yana," su ne kaɗai kalaman da Mami ke furtawa tun farkawarta. Dr. Farida da ke gefenta tana ƙoƙarin cire ruwan da aka sa mata da ya ƙare ne ta ce, "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, ki kuma cire wannan damuwar a ranki don wallahi zai iya cutar da ke. Don jininki ya hau sosai, don haka ki yi haƙuri please ki rage wannan damuwar, insha Allahu zan ce musu su taho miki da 'ya'yan naki da kike faɗa in har su ne matsalar taki." Dr. Farida na kaiwa nan ta fice daga ɗakin cike da tausayin matar. Hawaye masu zafin gaske Mami ta share daga gefen idanunta yayin da ta shiga tunanin shekaru 15 da suka shuɗe. Dr. Farida na fitowa Alhaji Imam da Farhan suka sha gabanta suna tambayar ta ya jikin Mami. Ta ce musu alhamdulillah, amma fa tana ta faɗin a kawo mata 'ya'yanta. Don haka a taimaka a kawo mata su cikin gaggawa gudun ɓacin ranta. Tana kaiwa nan ta fice ta bar su a wurin baki hangame. Da sauri Alhaji Imam ya fice daga asibitin don a cewar shi za a yi ta ta ƙare. Dole ne ma su fallasa sirrin da suke ɓoyewa duniya a duniya na tsawon shekaru 15, uban kowa ma ya huta. Kansa ya rausayar gefe tare da sakin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya bi bayan mahaifinsa da kallo har ya fice daga asibitin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kaɗai abin da take iya furtawa yayin da idanunta duk suka firfito saboda tsabar firgici da damuwa. Tashin hankali, damuwa da kuma rashin nutsuwa su ne suka haɗu suka cakuɗe suka kanainaye zuciyarta da gangar jikin Mamsi. Sakamakon sirrin da take ɓoyewa tsawon shekara da shekaru ne ya bayyana. Ɓangare guda kuma tsafin da take taƙama da shi take ganin za ta iya taka ko uban waye saboda dogaro da shirka. Gashi rana ɗaya komai ya taɓarɓare mata, ina mafita? Menene abin yi a halin yanzu? Hannu ta sa ta daki tebur ɗin glass ɗin gabanta sai da ya tarwatse. Kai ka ce wani shirgegen ƙato ne ya bugi tebur ɗin a yadda ya tarwatse. Hannu ta sa ta nuna kanta da faɗin, "Wallahi, wallahi ba zan karaya ba tun a yanzu. Idan ɗayar ta shigo hannunku, to wallahi ba zan taɓa bari ɗayar ta zo gare ku ba. Dole ne ma in shiga bokaye da malamai wajen ɓatar da zancen ɗayar da ta rage a doron duniyar gaba ɗaya." Hon ya fara yi da ƙarfin tsiya, da gudu gateman ɗin ya zo ya buɗe gidan har hantar cikinsa na kaɗawa. Ganin yau mai gidan da kanshi yake driving, daga gani kuma ka san ba lafiya ba ne. Cikin sassarfa Alhaji Imam ya fice fat ɗin Mami. Zaune ya ga Khalisat da Mufida sun saka Zara a gaba sai kallon da suke kamar sun samu TV. Ita kam zaune ta saka TV a gaba tana kallon masu jajayen kunnuwa babu ko kyaftawa. Duk da ba wai tana jin abin da suke faɗa ba ne, kallon kawai take. Dama fitar Sajiya Fulani ba da jimawa ba ta neman su sama da ƙasa amma babu su ba labarin su. Har compound ɗin gidan ta fito tana neman su amma har yanzu shiru kamar an aiki bawa garin su. Gate ɗin ta nufa da niyyar fita, gate man ɗin ya hana ta, haka tai ta magiya da lallashi amma fafur ya hana fita fita. Ana haka sai ga Mufida nan ta ja hannunta da niyyar su koma ciki. Amma mutuniyar taku ta buga kai a ga ƙasa ta ce ita fa ba za ta koma ba. Nan take tsumin rashin kunya ya motsa, ta fara zazzaga ruwan rashin kunya. Sai da Mufida ta yi da gaske ta samu suka shige ciki don ta lura yarinyar akwai tsiwa, shi yasa ta ɗaure fuska ta gudun raini. Sai da ya ƙara ƙare mata kallo da kyau a yanzu ne ya sake tabbatar da cewa lallai jininsa ne suka dawo gare sa. Amma abin tambaya a nan shine ina ɗayar take, tunda dai yaran 'yan biyu ne. Tattara duk wasu bayanansa ya gefe ya ajiye don ba su da amfani yanzu. "Ku taso mu tafi," ya faɗa yana barin falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.